بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Litinin, 12 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 3 ga watan Afril, shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 42 daga cikin jeren giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sa'ad. Idan da yan uwa ba su manta ba, Allah madaukin sarki ya kawo mana kissan annabawa da manzanni da yadda suka jajirce wajen bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi babba har kullum ana sanin shi da girman shi ne gwargwadon biyayyen shi. Da yadda yake lissafin adadin shekaru ba za su yi ma tasiri ba in ya zama baka da ɗa'a. Ya kamata ku kalli shedan, ya girma annabi Adam, amma da bai da biyayya sai ya zama wulaƙantacce, ƙaramin yaro sai ya nemi tsari da shi. Abin da ke faruwa kenan. A tunaninka kai babba ne a gidanku, kai ne ɗan fari ko kuma kana da ƙanni a ƙasanka, kuma kana so ya zama da ka faɗa da an bi. To amma kuma baka da tarbiyya, kai baka kiyaye dokokin mai gidan ko baka kiyaye dokokin Allah, bayan da za yi Allah madaukin sarki ya sa ka samu girma, ka samu daraja ko ya yake. To su annabawa da manzanni sun fi kowa da'a ga Allah. Ma'anan wannan shine duk inda ka ji Allah madaukin sarki ya ce a yi, to su ne a gaba-gaba wajen yi. Inda kuma aka ce a bari, su za ka same su ga su can sun nisanci abin. To amma kai wayanka, kai hikimanka, kai ƙoƙarinka, kullum ka samu hanyar da za ka bi kai me kai bypassing doka don ka ci gaba da keta ta. To ko da ido bai ganka sanda kake yi ba, Allah maɗaukin sarki ba zai taɓa bari a girmama ka ba, ba zai taɓa bari a mutunta ka ba. Duk yadda kake ƙoƙarin ka samu girman, ba zai samu ba. Kun gano wannan? Duk yadda kake laliban yabo, Allah ba zai taɓa barin ka same shi ba. Shi yasa ka ji Allah madaukin sarkin ya kawo wannan annabi, sai ka ji yabo. An gano wannan? Sai ka ji jinjinawa, sai ka ji kaza, sai ka ji kaza, sai ka ji kaza. To ƙarshen abin da duk wani ɗan adam yake lalibi ya samu shine makoman shi ta kyau. An bayyance wannan da kyau ko? Domin ita duniyan nan akwai ta da daɗi guda ɗaya da haɗari tare da shi. Shine Allah madaukin sarki bai faɗa mana ran da za mu mutu ba. Ba abin da ya fi wannan daɗi. Wannan ya sa kake iya duk abin nan da kake yi. Domin akwai wanda da za a sanar da shi cewa nan da shekara 2 zai mutu ko komi sai ya su kurkuce mashi. To amma baka sani ba, yanzu ne, an jima ne, baɗi ne, sai ne da shekara 100 ne, oho.
Haɗarin da ke cikin wannan kuma shine mai yawa kashin da ke ka miƙe kafa kana abin da ka so, kawai sai mutuwa. Da wannan ne kullum nake faɗa ma iyaye, in ce ku tsaya tsayin daka kan 'ya'yanku. In ba haka ba, a yanzu yanda kake jiyan da 'ya'yanka suke, kana nan fa, in baka nan kuma fa, sai su zama yadda ka san dabbobin dawa da suka rasa makiyayinsu. Akwai yaron da na gani nake cewa lallai babanka ya rasu, lallai baka da uba, lallai da ubanka na nan waɗannan halayyin da ɗabi'un da kake yi wallahi ba za ka yi su ba. Cin da katangan gidan ya zubi, to kowa kawai ɗibi da kanshi. Wai yaro ba za a tsawata mashi ya zama na ƙwarai don ya amfani kanshi a gaba da al'umma ba, sai a rabu da shi, wai abin da yake so shi za a riƙa gini a kai. Ni daga lokacin da yaro zo yana man complain, daga lokacin nake ƙara tabbatar da shi a wurin, domin ana ƙoƙarin ɗaura shi akan turba ne, domin shi aminin shi ɗan ne. To duk sanda shi ɗan ya ga wannan zai zama mai barazana, to zai kyamatar da shi duk inda ake ɗaura shi akan ya zama babban nan gaba. Gano? To ƙarshen abin nema shine ka samu kyakkyawan ƙarshe. Shine Allah madaukin sarki a wannan aya ta 50 zai fayyace mana irin sakamakon da ya ma waɗannan annabawa, sakamakon biyayyansu. Kun gano wannan? Ba zai yiwu wani da aiki wani da shan romo ba. Ba zai yiwu wani ya karatu wani ya je ansa albashin shi ba. An fahimci wannan da kyau ko? Shine Allah madaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah madaukin sarki ce jannati adnin, sakamakon da za a yi masu ita ce jannatu adin. Menene al'adunu? Al'iqamatu da'ima fil makan. Idan aka zaunar da kai a wuri zaman dindindin, to shi ake ce mashi adin, ma'ana su 'yan dindindin ne a aljanna. Yanzu a Najeriya wani gida ne fi kowane gida? Eh, bila. Amma bila ba wurin zama ne na dindindin ba. Yau in wannan ya shiga ya ɗana, sai wancan ya fito, wani ya shigo ya ɗani. To amma ita aljanna gida ce ta zaman dindindin. Yuqalu adina fulanin bi makani kaza, za a ce wane ya daɗe ko ya nemi wuri ya rashi a wuri kaza. Idza aqama bihi iqamatan da'ima, in ya zama zama ne na dindindin. Wa jannatin badal ihtimalin min qawlihi la husna ma'ab. Mun gano wannan da kyau ko? Ai ha'ula'il muttaqun, kun ga su waɗannan bayin da Allah madaukakin sarki ya siffanta su da taƙawa, akramnahum fi dunya bi zikril hasan, sai muka karrama su a duniya. Duk inda ka ji an ambace su to yabo ne. Kun gano wannan? Kuma su ake yaban su? Mutanen kirki, yan uwansu. Duk mutumin kirki, mutumin banza baya yaban shi. Daga ran da ka zama mutumin kirki ka ji 'yan banza na yabanka, to ka ɓata da Allah. Domin 'Yan banza ke zagin annabawa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, sai ce aduwwan minal mujrimin. Duk wani mujrimi bai san mutumin kirki. Ƙarya, ƙage, zargi, suka, wane wane, aikin kenan ba dare ba rana. Amma mutanen kirki suna jin ka sai ka ambato mai kyau, ambato mai kyau, ambato mai kyau. An gano wannan da kyau ko? Shi sa kar da ka zama mutumin kirki ka yi tsammanin gama garin gari wai za su yabe ka, ba za su yi ba, don dama ba hanyarsu ba ne. An gano wannan? Mutumin kirki shi ya san na kirki. Wa nukarrimuhum fil akhirah bi an nudkhiluhum jannatin azima. Allah madaukin sarki kuma ya ce za mu girmama su a lahira ta hanyar shigar da su hamshakiyar aljanna, dukhulan da'iman mu'abbada, shiga na dindindin da babu ranar fita. Wa qad futtihat abwabuha ala sabili takrimin lahum. Suna zuwa kawai za su da duk an bubuɗe ƙofofi. Wai shi ɗan aljanna saboda tsaban gata ba ma za a bari ya buɗe ƙofa da kanshi ba, automatic ce ƙofa. Kana dosowa ta ji numfashinka, ta ji dirinka, ta ji motsinka, kawai sai ta buɗe kawai. Kana tunkarar wancan ƙofa. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan ne turawa suka kwaikwaya, aka yi ƙofa mai senso, kana zuwa kawai sai ta buɗe. Daidai kuma ta aljanna ba irin tasu ba ce, inda za ka yi ma senso barazana sai yana ta buɗe yana rufewa. To na aljanna ba haka take. Ku je ku ƙara bincike, ku ƙara ilimi. Kun gane wannan? Shi yasa shi ɗan aljanna in ya doso aljanna da tazara mai nisa, to yana juyo soyan aljanna malam, ƙanshin aljanna malam, ƙanshin hurul aini, abubuwa ga su nan sun gama nuna luɓus, shi ake jira. Saboda abin da kuka yi a duniya ne, bima aslaftum fil ayyamil. Wallahi billahi kowa ya tsaya ya aiki, kowa ya zama mutumin kirki. Ka daina kallon kai ƙarami ne, ba da ka balaga ba ka faɗa tarko. An jima za ka yi ka mutu, kana kallon aljannan ka rasa ta. Abubuwa na shirme suna janka, wannan harka ya zama baka ciki. To waɗannan annabawa an ba mu labarinsu ne saboda mu kwaikwayi ayyuka da imani da kuma ɗabi'unsu. Muna yin wannan to sakamakonmu da su ɗaya. Mun gano wannan shine shiga aljanna. Ita kuma matsalar aljanna cikinta daraja daraja ne. Su annabawa da manzanni suna mafi darajan darajoji baki ɗaya, sai waɗanda suka biyo su haka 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 har zuwa ƙasa. Shi yasa yi ƙoƙari ka yi abin da ya kamata tun kana da dama. Mafi girman dama shine rayuwa. Idan kana raye akwai wasu dama guda biyu da kar ka sake su ƙwace maka: lafiya da kuma daman yin abin arziki. Akwai wanda yake da lafiya, daman ya yi bai da shi. Yanzu misali, shugaban ƙasa na da lafiya, yana da daman ya zo nan mai tafsiri da shi. Yanayin aiki da shugul ɗin da ke gaban shi, ai ba zai yi ba. Yanzu mai martaba sarki yana da lafiya, amma zai iya zuwa nan mai wannan tafsirin da shi a wannan lokacin? Sai dai ya leƙa nan, ya leƙa can, ya leƙa can. Wallahi bai da wannan saboda yanayin aiki. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? To dama da kake da ita ku yi amfani da ita kafin ka rasa ta. Sai kuma lafiyan jiki. Allah zai iya baka komi, amma sai cire lafiyan ya ajiye ka wuri ɗaya. Gadonka za ka mirgida daga nan zuwa can, sai kai ka wani ɗan gado ɗan tsuki. Kullum a zo a riƙa maka tambayoyi, me kake ji, ya kaza, ya kaza, ya kaza, a takure ka wuri ɗaya. To kafin ka fada cikin wannan tarko na likitoci, lafiyan da kake da, to ka nemi wannan aljannan da ita.
Mun gano wannan da kyau ku? To kuma ita aljanna 'yar shaƙatawa ce, wuri ne na morewa, wurin harka ne. Aljanna wuri ne da Allah madaukin sarki ya tsara kayan lagwada a cikinta. Shi ya sa ma aya ta 51 ke cewa:
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
To su wannan almuttaqin lahum jannatin azima, su bayan da suka ji tsoron Allah suka bi dokokin shi da taka tsantsan, to su ne waɗanda Allah maɗaukin sarki zai sa su cikin wancan hamshakiyar aljanna. Fatihatul lahum abwabuha ala sabili takrim, wanda ƙofofin aljanna a bubbuɗe suke saboda girmama su. To in sun shige ta za su yi ta yawo ne irin yadda kuka saki yaranku suna ta yawo a gari. Jama'a, duk wani mai daraja ko killace shi wuri ɗaya ake yi. Ɗin mai daraja, yanzu kana ganin sarki na yawo cikin mutane, gwamna fa, shugaban ƙasa fa, duk wani hamshakin mai arziki kana ganin shi na bin tsawon titi na ta da ƙura, sai jifa jifa. Mun gano wannan da kyau ko? Ko cikin dabbobi, yanzu kajin turawa ana sakin su irin kajin gida? Saboda me? Darajarsu ɗaya ne. Duk wanda kaga an sake shi yana bi kwararo kwararo, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba kowa ba ne. In ka zama kowa sai dai killacewa saboda daraja. An fahimci wannan da kyau ko? To su 'yan aljanna muttaki'ina fiha, suna aljanna malam a shi gide kasa irin gadajen nan da ake a'ajewa na shaƙatawa, to su 'yan aljanna haka suke. Mun gano mutum kawai zai ɗan kishin gida kawai yana hutawa, ga 'yan matan shi na duk fululu, yana kallon gine-gine da furanni da ni'imomi iri-iri. Ga matan shi nan da sun yi shiga na kwalliya da ɗaukan hankali. Ya da'una fi hawi fakiyatin kasira, ya ce a kawo aful, kawo inabi, kawo kaza, kuma ba za a kawo maka ƙwaya ɗaya ce to ka ci a hankali, daga wannan ba babu saura. A kasira, ka ci ka bari duk abin da kake so. Ka san daɗin aljanna? Abu ɗaya ne ba a faɗi ba, kuma Allah ya sa babu shi ne. Ba a ƙoshi aljanna don ba yunwa. Duk abin da za ka ci, cin daɗi za ka yi mashi. Daɗin aljanna kenan. Kun gano wannan? Cin daɗi za ka yi. Ka kenan cin da babu ƙoshi za ka yi ta yi ne. Don ba za ka bi wani lungun ka hango wani ɗan ici mai ban sha'awa muka ce kash, cikin ya cika. A babu wannan. Kawai za ka figo shi ne kawai ka ci gaba da danna mashi haƙora. Kuma ba za ka ci ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu je maka. An riga an sa kayi tsawo, an tsawaita tsayinka tsawon zira'i 60 haka. So 60 shine tsawon ɗan aljanna a sama. Daga kafaɗa zuwa kafaɗa haka so 40. Kaga kenan duro nawa za ka riƙa lodawa na kayan daɗi a cikin nan. Kaga sai aka yi maka shi wadatacci. Haka yanzu aka shiga wuta za a maida ka domin mala'iku da ke casa 'yan wuta ka casu da kyau a hannunsu, cin da ka ƙi ka ba Allah. Jaza'an wifaqa kenan. Wa sharabin, da kuma kayan sha. Wai! In kana son a matse maka lemun, za a kawo maka shi fresh one, kawo maka madara, a kawo maka zuma, a kawo maka ruwa gefe guda, kuma ga caji irin ta can. In ka sake ka taɓa shan caji a duniyan nan baka tuba ba, to ba ka ba cajin lahira.
Ka ja ma kanka. Mun gano wannan? Ko malamai suka ce kaga cajin na lahira yana daga cin abin da ya fi kowanne daɗi. Shi zakar ka yadda ka sha ƙwaya ko ka sha wiwi, kai da duk wani kayan maye, saboda dukkaninsu giya ne. Domin Annabi ya ce duk abin da ya kau da hankali ya sa maye giya ne. Ko hayaƙi ne, ko ƙwayoyi ne, ko menene, shan shi kai ko zuƙan shi kai ko shinshinan shi kai ko alluran shi aka yi maka, kawai saboda kai asaran aljanna, sai ka je kana bibiyan waɗannan tarkacen banza na iska don ka sa wani fajiri kafiri ya kafa kamfanin ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi, shi ya samu kuɗi ya je ya ji daɗi. Ko da baka da tunani. Mun gano wannan da kyau ku? Shi za sanda za ka afa ƙwaya ko za ka kunna sigari ko tabin wiwi, ka tuna kana asaran ta lahira ce. Duk sanda za ka saɓi Allah ta hanyar zina, ka tuna kana yin hanyar da za ka yi asaran hurul ini ne. Duk sanda za ka ci dukiyan wani ta hanyar haramun, abin da za ka fara tunowa shine kana son ka yi asaran shiganka aljanna na dindindin ne. Sai ka bar wannan saboda girman Allah, ka ga yadda Allah zai maka. To su 'yan aljanna, wa yajlisuna fiha jilsatil amni, suna zama ne zama na aminci, mutma'innil muna'am, cikin natsuwa da cikin tarin ni'ima. Malam, komai kake so gashi nan batsa batsa, hankalinka kwance. Kaga a matsayinka na ɗan makaranta ba ruwanka da layin karɓan abinci, kana kishin gida ne, in ka ce tuffa ko sai gan shi an zo da shi iri-iri, ga ƙanshi, ga daɗi, ga laushi. Fiha ma la ainun ra'at wala uzunin sami'at wala khatara ala qalbi ahad. Aljanna kenan. Haisu yattaki'una wa yastaniduna alal ara'ik, suna kwance a kishin gide. Kun san irin 'yan gadajen nan da ke bakin teku, da masu shaƙatawa suke zuwa su ɗan kwakwanta. To wannan ana kwatanta maka ne na aljanna, ba irin wancan shirman nasu ba ne. Ko kana kishin gide malam, ga matanka nan, hankalinka kwance. Duk abin da ka sani aljanna ko bai da limit. Ba irin na duniya ba ne da za ka sha abarba a baka ayaba, sai ka ji abarban ta kashe bakinka. In ka ci ayaban ba za ka ji daɗin shi ba. Haka ne? To na aljanna ko haɗa su aka yi ko, to kowanne sai ka ji daɗin shi daban. Kai, harka ce fa ba ya ƙarama ba fa. Ka ba Allah, saƙo na can. Wa yatlubuna anwa'an kasira min al-fakihati laziza. Sannan za su nema daga kawo musu, kun san akwai sabis masu hidindimu a gidan aljanna. Mala'iku ne. Duk wani abu mai daɗin gaske shine allaziz. Duk wani abu mai daɗi za su riƙa kawo masa shi. Wa min sharabi tayyib, abubuwan sha ne masu lagwada. Fa yatlubi talabahum fil hal, suna nema za a kawo musu yanzu. Ma ga je hotel ɗin da ya fi kowanne, duk abin da ka nema a kawo maka sai kai booking, sai ce ba da 5 minutes. Aljanna babu wannan. Kana faɗi gashi nan, kana gani ya sauka akan teburinka. Ba kamar yadda wasu ke cewa wai da ka ga abun kawai sai ka je ka ƙoshi ba. A to ya zama mafarki kenan. Ai duk wani abu mai daɗi ka ɗana shi a bakinka. Mun gano wannan da kyau ko? Don ko za ka ji ka ƙoshi, ni gaskiya na je aljanna sai na ci da kaina. An fahimci wannan da kyau ko? To ko su kajin nan, su kifin nan, Su naman ragon nan, a to ana ku su ko maganar su ma ba a yi. Lahamu tsayirin malamin ma ya taho. Hankalinka kwance, kuma ba ka ganin masu soyawa. Kawai an soyo su da kun faye kun. Matanka ba ta aikin komi sai aikinka. Ga wuldanul mukhalladuna nan malam. Ga gine-gine, duk wani ginin da ka taɓa gani a duniyan nan mai kyau aka kai shi aljanna ko, to daidai yake da kwata wajen ɓata wuri. Duk wani gini mai kyau a duniyan nan ana shigar da shi aljanna sai a ce wa kawo wannan dattin, sai zama kamar tsumma da aka ciro a cikin masai. Ya ɓata biyutin aljanna kwata-kwata. Gine-ginen aljanna ɗan adam bai taɓa ganin irinsu ba, ko ballantana ma yayi ƙasan aljanna wannan, ballantana cikin ɗakunan aljanna. Mun gano wannan da kyau ko? Duk yadda za ka lissafa matan aljanna ko, ka daina ɓata wa kanka lokaci. Abin da za ka yi kawai shine ka bi Allah, Allah ya kai mu kawai. Amma kana nan kana ganin wai yau an ce bar kaza, bar kaza, kana tunanin ana takura maka ko? Ka je inda kake son ka je ba takura maka ba, ka faɗa hannun su wala kiri. In ina ganin da wala kirin nan ne kuke gane abubuwan da ake magana a kai. Shine kamar sajan ɗin lahira. Eh, a ba kun san sajan ba? To wala kiri kenan. Don wala kiri baya wasa. Da ana cewa wala kiri ne munkar da nakir ne. To su Hausawa saboda tsaban shortcut, to shine zai ce maka wala kiri, munkar nakir, munkarun wa nakir. To su in mutum ya saba ma Allah, to su ke sa shi a tsari. Ku gano wannan? To kada Allah ya sa mu shiga tsarinsu. Kana can ana dukanka, su kuma 'yan aljanna suna nan suna shan shagali. To saboda me? Kuma kaga ruwan aljanna da za a ce akwai ruwa, ba fa irin na duniya ba ne fa. Daɗin na duniya ya wuce nake tsammani na lahira. Saboda duk wani abu na lahira to ninki 100 ne na duniya. In ka gan shi da kyau, to ka ɗauka 1 over 100 ne aka kawo shi duniya, sauran na can. Ko me yadda za a ɗauki macen da ta fi kowace kyau a duniya a sa ta aljanna yanda take, Allah kana waiga ka kalli ta ce wannan dodon ne kuma mai kawo ta nan. Inda akwai gidan zuwa aljanna can za ka ce a je a kai ka, a kai ta. Dan za ta firgita ka, ta firgita matan aljanna, wuldanan mukhalladun su ta guduwa. Kun gano wannan da kyau ku? To amma kafin ta shiga aljannan sai an yi panel beating ɗinta, an gyaggyara ta, ta zama irinsu, don kar ta haifar da ruɗani a gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. Bai. Summa yudafu ila hadhil fakiha wa sharab. Sannan ba nan za a bari ba, ga kayan marmari iri-iri, ga kayan sha iri-iri, to za a ƙari. Shi ne abin da Allah maɗaukin sarki faɗi a aya ta gaba.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Kasan duk harkan da ake in babu mata a ciki harka bai cika ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ka ci ka ƙoshi ba sai maka aure ba. In ka ji yaro ya balaga an ce za mai aure, ya ce baya so, to a bincike shi. Bincike shi. Ko dai bai da lafiya ko ɗan iska ne. Ba ka san aure yi maka ba za a yi. Duk wanda ya ce zai maka aure sai ka same sharaɗi. Kaga dai ban da abin yi. Bukatun auren duka na kanka, eh to a yi yau.
Kun gano wannan? Kanka ce za ka yi ma riga, ka ce bukatun aure duka. Ka mai kurman baki, kaga ya hada da katin wayanka da data. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da matan take buƙata shi zai da naka. Kai dai naka biyayyan Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Yawwa. Ai wa indahum fadlan an kulli ma taqaddama. Su yan aljanna ƙari akan duk abincin da ya gabata, nisa'un zawati haya, suna da wasu mata ma'abota kunya. Ka san mace mai kunya ta fi kowace mace kyau. Mace mai kunya ta fi kowace mace kyau. Amma ga mace figaggiya kamar bera, ido wuri-wuri, tana wuƙi-wuƙi. A to wannan gara ka je a haɗa ka da wani lebura. Wallahi malam, da kawar irin waɗannan matan da kake ganin su firi-firin nan. Ka san ɓera in ya bushe fitilar rashin mutunci, haka zai riƙa kallon ka. To haka matan da ba su da kunya suke. Ita matan aljanna zawati haya, ma'abuta kunya ne. Wa qad qussirat a'yunuhum ala azwajihinna, kuma an taƙaita ganin su, ba sa kallon wasu maza sai nasu. Fala yattali anna ila ghairihim, ba sa leƙen wasu mazan, da shiddati muhabbatihinna lahum, saboda matukan ƙaunar da suke mazajensu. Amma duk sanda ka ga mace ga mijinta tana waya da wani namiji, ba za ta shiga aljanna ba, saboda ba ta cikin ƙasa ta tarf. Tana text, tana chatting da wani namiji ga mijinta, karuwa ce fa, ba ta ba shiga aljanna sai ta zama ƙasa ta tarf. In tana da mutunci, daga randa aka karkata za a ba wani, ba sauran hudda da wani namiji kuma har abada. Ko menene, ko gaisuwa, na ruwanta da shi. Kun gano wannan? Ai muna mutunci ne. Kina matan auren? Kike mutunci da namiji? Ke yar iskan ina ne? Jama'a muna gane wannan? Yasa matan nan fa sai kun yi calling attention nasu, kun dawo da su into order. Wallahi in ba haka ba ko za su baras. Yasa idan ka je ƙauyen ku ka ga mace mai kunya ko, to ka lallaba, kai tarab da ita. Waɗannan masu wuƙi-wuƙi da idon ku, ka rabu da su, 'yan duniya 'yan uwansu su kwasa. Har ka mutu in ka auri mace mara kunya ko, wallahi ba za ka huta ba, ko ba za ka san kai aure ba. A ce idan ta a bushe yake kikif kif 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 ɗin nan ta, to kai hankali. Na rantse da Allah sai ka ga takaici, sai ka ga wulaƙanci. Kullum hankalinka a tashe yake. Ka ga dai idan ka ga ɓera ƙwaya ɗaya a ɗakin ka san babu sauran ran zaman lafiya ko? Tsoron rashin mutuncin shi ko? To mace mara kunya kenan. Ai zai a haɗin zumunta ka ce a'a, kada kuma jaraba ta ciwo ka, ka zo kana rawan jiki, kana karkarwa kamar mai zazzaɓi, kai ka ƙosa a baka mata, ka tsaya ka lalaba. Wallahi billahi ka tsaya ka lalaba. In ba ka ba sai ka sha mamaki. Ita mace mai kunya ba ta ma gaddama. Amma wanda ta buɗe ta bushe fitillan arziki, duk abin da ka faɗa sai ta ja. Shi kuma namiji abin da yake so kenan, a mai biyayya. Amma ka ja ta ja, mukami ya zama ɗaya kenan. Allah ya kyauta. Wa hunna mutasawiyatun fi sinni, kuma su matan aljannan nan ko shekarun iri ɗaya ne, mate ɗin juna ne. Wal jamal, da kuma kyansu. Wal akhlaq, da ɗabi'unsu alkarima, ɗabi'un mutunci. Kai zama ne fa ake na mutunci fa, suna da ɗabi'u, mutane ne su ma fa. Dan karo ne ya ɗauka wai matan aljanna wasu aljanu ne ko mala'iku, mutane ne. Ana ɗabi'u da zaman aure lafiya lau, amma zama ne malam wanda baka taɓa ganin irin shi ba. Shi.
Shi sa in matanka ta zama mafi kirkin duk duniya, kana shiga aljanna sai ka ɗauka daga gidan yari ka fito. Gidan yarin ma irin na da da muke jo labarin shi, a ce an kai ka ƙiri-ƙiri ko an kai ka Guantanamo. Duk kirkinta, duk arzikinka, kana shiga aljanna sai ka ɗauka daga gidan yari ka taho. Shi sa in kana da ilimi ka san waɗannan abubuwan ku, to dubawa za ka yi don ka samu ɗan sauƙin zama gidan yaron duniya. Amma ka ƙosa, ka ƙosa, kana sauri, ka ga mace ta miƙe gaban ƙarti tana ta zabgarawa, kuma ka ce wai matan arziki. Ko ganta ta zo da figaggun tufafi, wai wedding gown, a gaban surukai, a gaban kowa, duk ta tsitsinke tufafi a jikinta yadda ka san akuya. Wai ka ce za abin arziki a nan. Kuma ga iyaye wai dattawa, wai har zuwa suka yi wasu yi layi, wasu na ɗaukan hoto da matan 'ya'yansu, yarinyar ga ta tsirara, dattijo bai gaya mata je ki sa kaya, tsinanniya. Wai ƙiri-ƙiri wai ba zai wannan ba, wai shi ma a dole ga tsohon na jadu, wai turawa sun sha bakan shi ya zama ɗan iska. Kai, la ilaha, waɗannan na zai tarbiya waɗannan? To Allah ya kiyaye da irin wannan tarbiya. Allah ya kiyaye. Ku aje al'adunku, ku ɗauko al'adu na iskanci ku ara a matsayinku na manya, kuna kallo, kuma ku ne ake ce ma dattawa ba. To waɗannan dattawa ni dai ban san inda aka samo su ba. Allah, ni ban san inda aka nemo waɗannan dattawan ba. Shi da dattijo an san shi da ɗaura al'umma kan daidai ne. Amma yaran nan da suka ɗauko kayan arna suna sawa in za a yi biki, to wallahi ku gaya masu ba a gidanka ba. Uwarka da ta haife ka dai bata sa wannan wedding gown ɗin ba. Kai ma da za ka yi, in dai ba zagawa ka yi, tun da dama kai ma gyauro ba ne, ka je ka yi, ni dai na san sanda za ka yi labai, wallahi matanka ba ta sa wannan ba, uwan 'ya'yan. Amma zai ga wallahi kin yi kyau. Wai da jiwai kamara kuma na ɗaukanta ana tallata ma duniya. Shi kuma da yake da use ɗin, ɗan akuyan shi mijin kenan, wai yana kallon ta an ɗauki wata matan shi kawai ana yawa a duniya, shi a dole ga jaki. Har ma ka ji wani ya ce, kai, amaryanka wallahi ta yi kyau, ya ce na gode. Ta yi kyau. Ai kamata ya neme ku a station. Ya faɗi me ya gani kuma me ya fahimta har da yake cewa matanka ta yi kyau. Ya kamata ku koya ma yaran nan tarbiyya, kuma dole a faɗi gaskiya, manyan nan ku gyara tarbiyya. An gano wannan da kyau ku? Allah shi kyauta. To shine sai ya ce fa ma'ana atrab, da ya ce wa indahum qasiratu tarfi atrab, matan aljanna ne yake siffanta su malam. Gano wannan? Ka je ka ga mace aljanna, ba waɗannan 'yan alibidin ba. 'Yar alibidi duk ta gama gigita ka. Allah shi kyauta. Annahunna mutasawiyatun fi sinni wal jamali wash shabab. Kaga ƙuruciyansu da kyansu da shekarunsu cib da cib ne. Ka rasa wanda zaka kalla malam, wani da kyau, mutasawiyat. Amma a nan gidan duniya matanka ba kai saka haɗa kyansu ɗaya ba, kana kallon wata sai ga ji hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci. Kuma unguwansu ba wanda ya kai ta kyau, kuma shi ka gani ka ɗauko kafin ga wata wanda ta fita. To shine sai yake cewa ma'khudun min at-turab, li'anna at-turab yamassuhunna fi waqtin wahid littihadi mawlidihin. Ƙasa shi abu ɗaya ne ai. Kun gano wannan da kyau ko? So lokaci ɗaya aka yi shi. To su ma matan aljanna lokaci ɗaya aka yi su. Ƙasan za gansu far gunun ban sha'awa. Yanzu 'ya'yan tsaki day old ɗin nan da aka ƙyanƙyashe su yau yau ɗin nan, ya ke ganin su? Ba ganin sa'o'in juna ne, kyansu iri ɗaya ba? To haka matan aljanna suke.
Kila misalin zai kusanto ku gane inda abin yake ko? Kyan iri ɗaya ne, launin iri ɗaya ne, komi iri ɗaya ne, burgewan iri ɗaya ne, kunyan iri ɗaya ne. An fahimta? Sannan sai yake cewa minat tara'ibi, wasu malaman suka ce a daga tara'ib ne, wa hunna izamu sadar, tudun ƙirzinansu mutamathila, kai ka ce iri ɗaya ne kawai. An gano wannan? Duk yadda aka zama da matan aljanna ta nan yadda take. Amma ita wannan ana ɗan samun ɗan tazarar lokaci ko ba haihuwa, to dole fa ka liƙa bayan gidan iya ka samu mata gwanjo ta riga ɗanawa. Mun gano wannan da kyau ku? Wannan manya ke gane wannan karatun, yara ku yi haƙuri sai nan gaba. Sun bayyana subhanahu anna hazal ata al-azim, sannan Allah ya bayyana wannan babban kyauta muqabilu amalihim salih fi dunya, an masu ne saboda muqabili na kyakkyawan aikinsa a nan gidan duniya. Shi za mu baka aikin ba ko to kana kallo baka da rabo, ka je ka zama ka ta iskanci ka gani, kai ta yi ga fili ga mai doki, kai ta wasa da sallah, kai ta wasa da bin Allah, kai ta wasa da karatun Alkur'ani, kai ta wasa da zuwa majalisi, ka gani wallahi wannan gayyan ba kai ba, ko ka fi kowa kuɗi a duniya. A garin ku akwai wanda yake ƙauruna kuɗi ne? In mulki ne akwai wanda ya kai Fir'auna da su Hamana da su Namarudu da su Daƙayanus? An ba su duniya, kalle da suka yi. In ga kuma gawurtaccen ɗan iska ne kawai, ka kai shedan ne? Eh, shedan a sama yake fa, a sama yake. Kaka ɗauka wai sama cikin sama irin wannan nan duniya ne, ga tarkace, ga shara, ga waye. Rufin sama ma an yi mai kwalliya, ballantana cikin sama. A can yake fa. Aka ga mai magana ya ƙi ji, aka koro shi. Kai ma ka zo yanzu ka zama aminin shi, ana gaya maka magana baka ji, kana zuwa lahira za a kora ka wuta. Kowa ya makan shi faɗa jama'a. Aljanna da muke son mu shiga, ni'imar nan muke so a yi mana, amma ƙiri-ƙiri ka zama maraji kawai, kai lalatacce ne kawai, kai ɗan iska ne. Kuma ce Allah ka sa mu aljanna, kuma ya ce amu. A'a, kana wasa da Allah. A gaba sai Allah ya ce:
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Ya ce haza, kun ga wannan abubuwan da aka ambata, mato a duna, alkawarin da aka yi muku ne, liyomin hisab, wanda za ku same shi a ranar hisabi. Gano wannan da kyau ku jama'a? Ba mutuwan ba, hisabi. Kun gano wannan? Kowa ya tsaya abin da zai tsira. An gano wannan? Ai hazal lazi zakarna lakum min na'imil jannat. Kun ga wannan abin da muka ambata muku na in ni'imomin aljannatan nan, huwa jaza'u imanukum wa amalukum salih, shine sakamakon imaninku da aiki na ƙwarai, min ajli yawmil hisab. Duk wannan abin da muke jama'a muna yi ne don mu samu tsira. Mun gano wannan? Kuma a gidanku ai an taɓa mutuwa, kaga dan ka mutu an jima ba kanka faro ba, kuma za ka mutu. Kuma duk wanda ya mutu ko ya fi kowa ganin tabbas na abin da ake faɗi. Kuma za mu mutu, kuma za mu koma ga Allah, kuma za mu mana ƙididdiga. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Summa khatama subhanahu jaza'ahum, sannan Allah maɗaukin sarki ya kulle ƙofan sakamakon bi bayani annahu jaza'an Khalid, ya ce jaza'un wani irin sakamako ne, khalidun na dindindin, la yanqati wa la yanqus, ba za a rage ba, ba za a daina ba. Duk abin da ka gani ana yin nima aljannan nan haka zai ci gaba kawai. Matan aljanna ba su tsufa, ba sa rashin lafiya, ba sa zuwa unguwa. Mun gano wannan da kyau ku? Eh mana, duk wannan bala'i ne a tattare. Ba sa girki, Ba sa wanki, ba sa guga, ba komi. Hankalinka kwance. Duk abin da ka so ka yi, ka yi duk abin da suka so su ba doka. Kuma babu lokacin da ya ce to kowa ya koma ciki za a yi bacci, babu. Sanda ka zo ka huta kawai aka je ka kishingiɗa ne, ka ɗan huta, ka ɗan ji daɗi, ka miƙe ka ci gaba kawai. Hidima ake yi, shagali ake wan biki. Kullum cikin shagali ake aljanna. Ba zama ake shiru kai takumi ka ce to yanzu kuma ina na yi? A'a, aljanna ba wannan. Shagali ake ɗiba malam. Ga su mala'iku, a'a, ga wuldanul mukhalladuna, ga matan kanan tululu, ana ta biki, ana ta shagali, ana ta hidindimu malam. Kullum cikin farin ciki kake, kullum cikin annashuwa kake. Ba wanda kuma za ka fito ya ce na ce fa ne. Ka sa abin da ya fi komi daɗi a aljanna me? Ka je ka tambayi mai gida me ya fi ba shi haushi a gidan shi. Me? Babu. Free of charge. Bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wallahi abin da kuka yi ne a nan gidan duniya ake biyan ku a can. Allah shi kyauta. Sai Allah ya ce,
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Ya ce inna haza la rizquna. Kun ga wannan arzikinmu ne, in ji Allah. Ta arzikinmu ne. Mu ne muka ga dama muka yi maka. Malahu min nafad. Kuma wallahi ba zai kare ba. Mun gano wannan? Ba shi ba karewa. Amma yanzu duk abin da aka kawo maka, Allah Allah kake, kana kaffa kaffa don kare ne. Kai ya kare. Yanzu duk wanda zai sauka a gwamnati damuwa yake saboda saura kwana kaza mulkin ya me ya ƙare. Ba ruwanka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba aminci gaba ɗaya a duniyan nan. To shine sai ce ai inna hazal lazi zakarnahu lakum. Kun ga waɗannan abubuwan da muka ambata muku, ayyuhal muttaqun, ya ku masu bin dokokin Allah, min jannatin wa mashtamalat alaihi min na'imin, na aljanna da abin da aljanna ta tattara, huwa rizquna da'imun lakum, wani arziki ne naku na dindindin. A duniya ba ana cewa akwai permanent secretary ba? Eh, in kai ƙaramin ɗan boko ne kana ja an ce permanent sai ka ɗauka har ya mutu ne. Ana nan yana wiki-wiki akan kujera sai ya kuma ya takarda an mai ritaya, wai ba a san ganin shi. Don ga neman permanent harka to tana aljanna. Walaysa lahu min nafaz wala inqita wala intiqas. A aljanna ba zai ƙare ba, ba za a yanke maka ba, kuma ba za a rage ba. Ba za a rage adadin abin da ake kawo maka ba, kuma ba zai yanke a ce yanzu ba season ɗin shi ba ne. Babu season aljanna. Sannan ba za a daina ba. Komi ka gani haka zai ci gaba kawai. Yuqalu nafada shay nifadan wa nifadan idza fana wa halaka wa zahaba. Duk abin da aka nema ya zama babu sai a ce nafada. Mun gano wannan da kyau ko? To aljanna babu. Ita aljanna babu babu. Ita babun to ba ta aljanna. Duk abin da ka ji aljanna ko akwai ne ko mai yawa. Duk abin da ke birge ka akwai shi aljanna wanda ya fi na duniya. Wani na nan mota ke birge shi, kwantar da hankalinka, za ka hau na aljanna. Kuma ita aljanna gidanka ko ƙasa ce mai yawa, duk inda ka ji akwai iyalanka. In kana son ka ga iyalinka na can wani waje kawai za ka ganta ne ta zo. Saboda komi na aljanna automatic ne. Kai, ba wanda zai iya maka misalin aljanna sai dai kawai ka shiga. Wai Allah ka sa da rabonmu. ومن آيات التي ورد في هذا المعنى قوله تعالى. Daga cikin ayoyin da suka zo ɗauke da irin wannan ma'ana shine innal ladzina amanu wa amilus salihat, Kaga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum ajrun ghairu mamnunin, suna da wani irin lada, wani irin sakamako, wani irin lagwada, ghairu maqatu, wanda ba zai taɓa yankewa ba, ba ƙarewa, ba yankewa, kuma ba a hana ka. Yanzu duk ni'iman duniya sai a ce kakka je Sabon Gari da daddare, cool joint, kakka ji wannan. An gano wannan da kyau ko? Ai kun san wajen ko inda marasa mutunci suke ɗumama kansu. To ita aljanna ba abin da za a hana ka. Kaga a nan gidan duniya duk waɗannan abu an hana ka yin su. Aljanna kuma komi kai ba komi. Mawaƙi ya ce mu je birni mai ko a ba mu komi, mu yi komi, ba a komi. A'a, a duniya ba haka take ba. Aljanna ce za a baka aljanna kai komi, baka komi, dan an baka komin. Shi komi komi ne fa aljanna fa. Dan duk wanda ya ce zai maka misalin aljanna ko zai ɗauko wani ɗan ɓangare ne kawai ya ɗan auna maka, amma wallahi ko ya faɗi to kwatance ne. Wa ba da hazal hadis alladhi yashrahu sudur anil mu'minin, bayan wannan labari da yake faranta ran muminai wa husna aqibatihim da bayyana kyakkyawan makomansu, ja al hadis anil kafirin, sai Allah ya zo zai bayanin kafirai wa su'i masirihim da kuma mummunan makomansu, kama hiya adatul Qur'an al-Karim fi qarni targhib bit tarhib. Kamar yadda dama Qur'ani al'adun shi kenan, in aka zo aka kwadaitar su kuma a tsoratar. Kaga dai masu bin Allah ko, kaga yadda aka yi musu. To kai kuma kangararri da za a faɗa a faɗa a faɗa a faɗa ka ƙi ji, kai ɗan tauri ne mai taurin kai mai kunnen ƙashi, an yi an yi da kai ka gane ka ƙi, iyayenka bayan da ba su yi ba, ko kuma ya zama iyayen su ma ba jin suke yi ba, ba ruwansu, kawai yaro ya duk abin da yake so, yaron ka ya lalace ka bashi. To bari ku ji wasu malamai 'yan hikima suka ce idan miji ko uba ko uwa su suka ba Allah, amma sai ka bar matanka da 'ya'yanka su ba su ba Allah ba, to ka kaddara ce nan wuta, nan kuma ita ce mai aljanna. To sai a kawo ka a matsayinka na uba ko uwa ko waye, sai a saka kofan shiga aljanna, amma sai a mai da kai kamar girman zakara da ƙarfin zakara, sai a ɗaura maka sarƙa a wuya. ‘Ya'yanka da matanka da ka bar su baka takura su wajen bin Allah ba, suka fanɗare, to sai a aje su a nan ƙofan shiga wuta. Don ka sai ta ƙofa wutar rami ce, kawai tura mutane za ta yi kawai, don ba gini za a yi masu, suna matsiyatan ne za a masu gini. Mun gano wannan da kyau ku? Su kuma sai a yi su kamar girman giwa da ƙarfin giwa. Wancan igiyan da aka ɗauro maka a wuya sai a jawo sai a ɗaura masa a wuya. Shine ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga wata irin wuta. Mu dai ta wutan nan wa qudu hannasu wal hijara. Zubo mata duwatsu ake ratatatata ana tura mutane. Duwatsun wuta na danna mutane, bom na tashi a cikin wuta. Ba ma ba ne za su riƙa tashi daram dan dam, haka za su yi ta yi a gidan wuta. Ga firgici ga razani. Kai sai a ce ja suka kai su aljanna, dama ai a ƙarƙashin ka suke. Zakara zai iya jan giwa? To aka ce giwa kuma ta ja zakara fa. Kamar yayan ga su lalace din, ka riƙa biye masu abin da suke so. Iyaye sun zama agwagi. Wai yayansu ne ke gaba, su suna bi a baya. Wai shi nan jira yake wai ɗan shi ya faɗa. Mu ‘ya'yanmu da suka faɗo hannunmu jira suke mu mu faɗa, don mu mun san mu iyaye ne. Amma yaro wai jira yake wai ga ba ni wallahi ni wa to shikenan shikenan daɗi ya haƙuri. Dadi. A ai daɗi da ake a gida ai. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau.
To dole ne iyaye ku tsaya ku yi tarbiyyar 'ya'yanku. In ba haka ba, kaga roman can, wallahi ba ka ba iyalanka a ciki. Haka za ku haɗa a gidan uwa, a gidan wuta, suna tsine maka albarka saboda ka kawo cikin haɗari baka hana su. A saki yara yadda ka san kaji, su ta shirme a bayan ƙasa, su ta rashin mutunci. Iyaye kuna kallo kun ƙyale su. Shi fa yaro ko magana sai an koya mashi. Magana wannan da zai sai ka koya mashi yadda zai riƙa yin ta. Amma ƙiri-ƙiri mutane su ƙi yin abin da ya kamata. Allah zai tambaye ku, Allah zai kama ku. Jama'ar annabi, kuna gane wannan? Allah ya tsare mana imanin. Allah ka sa muna da rabuwa aljanna. Idan Allah ya raya mu, insha Allah za mu zo, za mu ji su kuma 'yan wuta marasa jin magana me ka san su da aka ware masu. Kada Allah ya sa da rabon mu a ciki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.